Miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2023, wanda ya zo daidai da 4 ga watan tara, 4 ga watan tara, ma'ana 4 ga watan Ramadana.
26 ne.
Yau 26 ne ko? Miladiyar Annabi Isa 26, wanda ya zo daidai da 4 ga watan tara, ma'ana watan Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkaci rayuwar mu gabaki ɗaya. Wannan haɗuwa da muke yi a wannan guri, a wannan masallaci mai albarka, Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa fuskokin mu a cikin aljanna. Allah ka sa muna daga cikin wanda ke karɓa ma azumi a cikin wannan wata. Masu ɗaukar ɗawainiyar wannan karatu, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa musu a mizanin su. Shugabanni na ƙasa daga sama har ƙasa, Allah ya ba su wato juriya da ɗaukar nauyin da Allah ya ɗora musu. Hukuma ta gari, sarakuna da 'yan majalisansu, da kuma shugabanni na gudanarwa a wannan guri, da shugabanni da 'yan agaji, da su kansu 'yan agaji, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ga baki ɗayan mu, Allah sanya mu rayuwar mu albarka. 'Yan uwa waɗanda suke zuwa mu zanna tare da su a wannan guri don karantar da littafin Allah, mazanmu da matanmu, Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Haɗuwar da muke yi, ko ba komai muka ce za mu rinka taruwa a kowane dare har azumi ya ƙare, za mu zo don mu yi addu'a mu tashi. Ai mun sami albarkar rayuwa. Ko ba komai dai za mu zo mu haɗu mu yi addu'a mu tashi mu koma gida. Ya fi mu kwanta muna bacci, ya fi mu zanna a wasu fada muna hira. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, mazan mu da matan mu, yaran mu da manyan mu da ke haɗuwa wannan guri ga baki ɗaya, Allah ya albarkaci rayuwar mu. Muna cikin suratul Maryam. Idan ba mu manta ba, mun zo kissar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, yake nuna mana cewa shi rayuwarsa gabaki ɗaya Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mata albarka. Ranar haihuwarsa, da ranar mutuwarsa, da ranar komawa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Jiya a haka muka kwana, wanda kuma yau za mu ci gaba insha Allah da ainihin wata sabuwar kissa wacce Allah tabaraka wa ta'ala ya karanta da manzon Allah a wannan littafi. Jiya mun zo ƙarshen kissa saka baki ɗaya, amma za mu karanta mai wata aya. Ma kana ka an yi tafi da malaki subhanahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin. Bai yiwuwa, bai dacewa ga Allah tabaraka wa ta'ala a ce Allah na da ɗa. Subhana, sarki ya tabbata wa Allah.
Zalika Isa ibn Maryam.
Eh?
Zalika Isa ibn Maryam. 33 ce da ba.
Kace ne?
Zalika Isa ibn Maryam.
Aya ta nawa?
33.
33 ko? To, mana karanta. Zalika Isa ibn Maryam, haka ne.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Allah ce, zalika Isa ibn Maryam. Me yasa ya kawo kalmar zalika? Zalika ismul ishara ce lil ba'id. Ma'ana mun riga mun yi bayanin Annabi Isa a baya. Yanzu Allah ce wannan Ko wancan Isa ne ɗan Maryam wanda muke ba ku labarinsa. Sai Allah ce kuma wannan magana wanda kuke gaya muku, Allah ce shine magana ta gaskiya. Ita ce magana ta gaskiya. Allazi fihi yamturun. Magana gaskiya ce, amma kuma su kasance suna shakka a cikinta. Suna shakka, wannan shakka ta kawo karkasuwan su ainihin masu shakka. Ya ce akwai su nasara haisu kalu inna Isa bin Allah, inda suka ce Isa dan Allah ne. A'udhu billahi. Wannan kalma haka take yawo a duniya, suna cewa Yesu dan Allah. Wannan kalma a duniya ta fi komai muni a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta fi komai muni. A wayi gari mutum ya ce Allah na da Allah Tabaraka wa ta'ala baya riƙon wani makusanci, baya riƙon ɗa, Allah shi kaɗai yake. Daga ce wannan zance da ake cewa Isa ɗan Maryam, Nasara ke faɗin wannan kalma, suna cewa Isa ɗan Allah ne. Sannan kuma ya ce suna shakka a ciki, masu shakka nan shi yasa suke cewa Isa ɗan Allah ne. To sai kuma wasu suka ce a'a, Isa ɗan abin nan Yusuf Najjar ne. Yusuf Najjar sananne mutum ne, tarihi ya tabbatar da shi, shi mutum ne mai wutar Allah. Suka ce ai Yahudawa kenan, shi ɗansa ne ba ɗan Allah ba ne. Wasu kuma daga ciki suka ce a'a, Isa